A nan Allah subhanahu wataala yana ƙara jan hankalinmu mu musulmi kan cewa duk sanda aka zo aka nemi taimako a gurinka, musamman abin da ya zama akwai zargi a ciki, ana zargin wani da aikata mummunan aiki, ko sata, ko kisan kai, ko fashi da makami, ko wani abu irin wannan, aka zo aka nemi a jingina da kai akan ka je kai beli ko ka gwada alfarma akan cewa a fito da wanda ake zargi akan wannan abun, to wajibin dukkanin musulmi ne ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya yi bincike ya fahimci menene gaskiyar magana. Idan wannan wanda ya aikata laifin nan wanda ake son ka gwada ka yi alfarma ko ka je ka nemi belinsa, ka tabbatar da cewa ba shi da gaskiya, to kar ka shiga, ko da ya kasance ina da wani kusanci tare da kai. Ka dubi cewa Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya, kuma wannan ƙaziya ta faru tsakanin musulmi sayyidina Ɗaya Matu da kuma wanda yake ba musulmi ba, shine Zaidu Samin. Aya ta sauka akan haka. Dukkanin wanda ka san ba mai gaskiya ba, aka zo aka nemi alfarmarka akan ka zo ka shiga akan lamarinsa, in ka tabbata ba shi da gaskiya, kar ka shiga. Alƙali ne kai, lauya ne kai, dan uwanka ne, kana da sanayya da shi, in dai ka tabbatar ba shi da gaskiya, to kar ka shiga cikin wannan laifi. Idan ka shiga, to dukkanin abin da ya jan gabo, to ka yi tarayya da shi a cikin wannan laifi. In kisa ne, to kai ma za a baka wannan laifin. In dabanci ne, daba yake dama ya hayaci mutane, ya damu mutane, yana tare mutane, yana ƙwace musu waya, yana kashe mutane, yana yanka mutane, kuma ka je ka fito da shi, duk abin da ya yi na irin wannan aiki, to fa Allah sai ya baka wannan mummunan sakamakon. Saboda haka ya kamata a kiyaye wannan, lauya ne ko ba lauya ba.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضي من القول.
Kullum muna kuka da irin wannan bala'i da yake faruwa, wannan musiba da ke faruwa yanzu. Kukan nan da muke yi na harkar dabanci da ya damu al'umma, musamman nan cikin Kano, jihar Kano, to yana da alaƙa da irin waɗannan abubuwan da ake yi. Waɗanda suke wannan mummunan aiki suna da mafaka, suna da iyayen gida waɗanda suke ƙoƙarin ba su kariya. Mutum ya zama ya yi shuhura da mummunan aiki, yau shi ne ya kashe wancan, gobe ya soki wancan, jibi ya ƙwace dukiyar wancan, amma da an kama shi za a yi masa hukunci, to kuma sai kaga wani ya je sai ya je ƙoƙari sai ya fitar da shi. Irin abin da yake faruwa kenan. Wani yayi dukiya za a ƙwace, wani lokaci rai za a nema. Yanzu kwanan nan a Kano an ji inda aka je aka sami waɗanda suka tsallaka suka je suka kashe rai bakwai. Rai bakwai. Bakwai ne ko? Rai bakwai suka kashe. Amma zuwa yanzu ba mu ji abin da aka yi ba. An ce an kama su, to an je an kai su, an je an kai su nan sai ka ji shiru, ba za ka ƙara jin wani abu ya biyo baya ba. Kamar da ake cewa malam ya ci shirwa, sai ka ji shiru. To wannan shi yake ba da kafa duk abin da yake faruwa na daga rashin amincin da muke fama da shi yana da alaƙa da wannan. Muddan masu mulki za su zira ido, idan wanda ya aika-aika a ba shi mafaka a ƙyale shi, ya yi abin da ya yi, ya ƙwace mutane waya, ya yanki mutane, ya kashe mutane, ya gwada kisan kai na rashin imani, kuma a ƙyale shi, to wallahi gobe wani ma zai sake. Haka za a yi ta yi. To kuma kai da kake ba shi mafaka, ko ɗan siyasa ne kai, ko wani gwamna ne kai, ko wani shugaban ƙasa ne kai, ko kowaye kai da kake ba shi mafaka, in an masa haka ɗin saboda ya nemi maka wani amfani, ka je ka fito da shi, to duk abin da ya zama kabu wallahi sai an saka cikin akawun ɗinka, sai ka amsa wannan tambayar ran alƙiyama. In za mu tsaya mu yi abin da za mu yi, mu zauna lafiya, mu kuɓutar da kanmu daga musiba da ta gamuwa da Ubangiji da mummunan daga Allah, mu tsaya mu duba Allah mai gaskiya. In ku za mu dinga yaudarar kawo kanmu mai ta wannan miyagun ayyuka, to mu daina cewa mun damu da irin abin da yake faruwa. Duk abubuwan da suke faruwa wannan dalilin su kenan. Duk abin da ake a nemi fansa din, neman fansa a ɗauki mutum a kashe shi, wani lokacin mutum ma ya ba da fansar amma kuma a kashe shi. Har yanzu mu taɓa gani an nuno ko wata kotu ko wata hukuma ta zo ta yi wani abin da ya kamata a yi ba, ko ba a yi hukunci da Abin da Ƙur'ani ya faɗa ba, ai dokar Turawa ma ta ƙarya ta tanaji abin da ake wanda wani lokaci daidai yake da abin da Allah ya ce a yi din. Kuma ji ana yin wani abubuwa ba abin da ake yi. To irin waɗannan abin da suke faruwa su suka hana ƙasar zaman lafiya. Kuma abin da yake faruwa, idan za a ci gaba da yin haka, har wanda yake gani yana da kariyar, shi yana ganin abin ba zai zo kansa ba, to wallahi wata ran sai abin ya zo kanka. In kana ganin waɗanda ake yi wa abin ba su da gata, ba su da inda za su yi, ka zura ido, wanda yi abin ka je ka sa ka gwada alfarma ka fito da shi, muna nan muna nan, wata ran sai abin ya zo kanka. Allah ya maganta mana.